Muna wa Allah godiya subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan juma'a ta uku a cikin watan Rajab. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu albarkacin wannan yini, ya kuma datar da mu da alkhairan da ke cikin wannan yini. Alhamdulillahi, yau hudubinmu ta 12 akan sallah, huduba kuma ta farko akan abin da ya shafi sallah ta matafiya, wato ma'anar sallar ƙasaru. Alhamdulillahi, an yi huduba wato da yawa akan abin da ya shafi sallah ta farilla. An yi hudubobi guda uku akan abin da ya shafi sallar juma'a. Yanzu mun shiga cikin ɓangare na uku, wato shine huduba akan abin da ya shafi sallah ta matafiya, wanda ake kiranta da suna sallar kasaru. Alhamdulillahi, wannan sallah ta kasaru, Ubangiji maɗaukaki subhanahu wataala ya ambace ta cikin Alqur'ani a cikin Suratul Nisa'i aya ta 101. Allah maɗaukaki yana cewa idan kun kama tafiya a bayan ƙasa, babu laifi a gare ku wato ku taƙaita sallah, wato ku yi ƙasaru idan kuna jin tsoron fitinar kafirai. Wannan aya ya rage ta ba da umarni game da yin sallar ƙasaru. A malamai sun kasa wato matsalar ƙasaru gida biyu. Akwai waɗanda suke ganin sallar ƙasaru wato zaɓi ne aka baka, ma'ana sallar ƙasaru rangume ne, an yi maka rangume ne, idan kana so ka karɓa, idan baka so ka bari. Cikin malamai da suke da wannan fahimta akwai malamai na Malikiya, mazhabin Malikiya, matsayin ƙasaru kenan, matsayin sallah ce wadda wato aka maka rangume, idan kana so ka ɗauki rangume, idan kana ganin babu damuwa ka yi ta yadda ta kamata. Kuma salloli guda uku su ne ake makasaru, da sallan azahar, da sallar la'asar, da kuma sallar isha'i. Amma da sallar magariba da sallar asubahi su ba a yi musu kasaru. Imamu Shafi'i shi ma yana da wannan fahimta na cewa sallar kasaru wato rangume ne Allah Maɗaukaki ya maka, idan kana so ka rangunta makanka ka yi ta raka a biyu, wato azahar ko la'asar ko isha'i. Idan kuma baka son rangwamen, to sai ka yi ta raka a huɗu kamar yadda wato take ita ce wato asalinta. Akwai malamai masu fahimta na biyu, su kuma suna ganin ƙasar wajibi ne, tunda Ubangiji maɗaukaki subhanahu wata'ala ya ce idan kuna cikin halin tafiya kuka samu damuwa, to ku rage sallah ta koma raka'a biyu, ku yi ta raka'a biyu. Sannan hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Muslim ya fito da shi, ya ce Annabi ya ce sadaka ce Allah ya muku, ku karɓi sadakar Allah subhanahu wata'ala. Tunda manzo Allah sama yake cewa Allah ya muku sadaka ku karɓa, waye zai ce baya so? Waye zai ce baya so Allah ya bashi sadaka ya karɓa? Akwai mai cewa baya so? To shi sa shi Abu Hanifa ya tafi akan haka, cewa ne zai ce baya so karɓan sadakan da Allah ya bashi? Kuma mutum nawa ne suka taba nuna cewa ba sa so sadakan da Allah ya bashi? A hadithin Abdullahi dan Abbas, Allah ya dada su, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah maɗaukaki ya farlanta sallah ta zaman gida raka'a huɗu a bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah ya farlanta sallah ta matafiye raka'a biyu, duk dai daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato manzo Allah sama shine ya faɗi wannan.
Allah ya ce sallar mazaunin gida raka'a huɗu, Allah ya ce sallar matafiyi raka'a biyu. Wannan hadisi Imam Muslim ya fito da shi. Saboda za ku ta jin hujjoji masu ƙarfi akan waɗanda suke ganin ƙasar wajibi ne, saboda yawan hadisai da kuma aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka nuna akan haka. Waɗanda suke ganin sallar ƙasaru rangume ne, kana iya cikawa, madogararsu ba ta da ƙarfi akan madogarar waɗanda suke ganin wato in dai kai matafiyi ne raka'a biyu za ka yi, shi ne wajibi ne ma kai raka'a biyun, ba ma tunanin kai raka'a hudun, saboda waɗannan hadisai wato masu girma. Akwai wani hadisi ila yau wanda Imamu Nasa'i ya fito da shi daga sai na Umar dan Al-Khattab, Allah ya da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallar matafiyi raka'a biyu ce, sallar wato fitr, sallar idi ita ma raka'a biyu ce, sallar juma'a raka'a biyu ce. Yace haka suke daman, babu wani ƙari babu ragi. Kun ga wannan hadisi shi ma nuna sallar matafiyi asalinta shine raka'a biyu, babu maganan cewa raka'a huɗu ce. Idan kana so ka ɗauki rangwame, idan baka so kuma ka bar wannan rangwame ɗin. Har ila yau akwai hadisin Abdullahi ɗan Umar, Allah ya da su, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mun zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har ƙarshen rayuwar shi, idan zai sallar a halin tafiya raka'a biyu yake yi, bai taba cika sallah ba. Yace mun zauna da Abubakar radiyallahu anhu a duk tafiye-tafiyen da yayi raka'a biyu yake yi, bai taba cika sallah ba. Yace mun zauna da sai na Umar, baban shi kenan, ya ce duk tafiye-tafiyen da yake yi raka'a biyu yake yi, baya cika sallah. Mun zauna da sai na Uthman, ya ce dukkan su har suka bar duniya duk tafiye-tafiyen da suke yi raka'a biyu suke yi. Kuma kun ji hujjoji da suke ta kawowa akan da dalilin da yasa suka ce matafiyi wajibi ne ya yi sallah raka'a biyu, ba wai zaɓi ne aka bashi ko ya yi biyu ko ya yi huɗu ba. Dan uwa masu girma, sai na Uthman ibn Affan ya taɓa yin sallah raka'a huɗu a lokacin da ya tafiya tare da sahabbai garin Makka a lokacin aikin hajji. To sai sallah raka'a huɗu, Arab ga dan Masudu yana cewa yau na ga sabon abu, kai ka zo kai raka'a huɗu, alhalin kai ma raka'a biyu kake yi, yau kuma ka zo kai raka'a huɗu. To saboda haka sai nuna masa cewa yana so zai zauna a Makka tsawon lokaci kafin ya koma, ma'anan shi sa ya sallah raka'a huɗu. Alayi halin wato sallah matafiyi raka'a biyu wato shine abin da sahabbai suka tafi a kai, shine kuma abin da magabata suka fi rinjaye wato a kan shi. Yan uwa masu girma, sai abu na biyu shine tsume tsawon lokacin da ya kamata a yi ƙasaru, wacce tafiya ce daga ina za zuwa ina ake tafiya sai a yi sallan ƙasaru. A nan malamai sun kasu wato kashe uku akan wannan fahimta. Akwai waɗanda suke da fahimtar cewa idan tafiya ta kai mil 48, wato kilomita 85 kenan, wannan mutum yana da halin da ya tafiya ta kai inda zai kasaru. Ka auna daga Abuja ina ne za ka yi tafiya kilomita 85, Abaji ta kai 85 ko ta haura? To ka ɗauka misalin wannan 85, ko daga nan ka ce za ka je Jere, Jere ta kai 85 ai. To aƙalla inda yake kilomita 85, daga nan ne kamata ka yi ƙasar. Duk tafiyar da ba ta kai nisan wannan ba, to a gurinsu ba za ka yi ƙasaru ba. Waɗanda suke da wannan fahimta akwai Imamu Malik, akwai Imamu Shafi'i, akwai Imamu Ahmad ibn Hanbal. Duk fahimtar su kenan akan cewa wato matsawar tafiya ta kai kilomita 85 to za ka yi ƙasaru, idan ba ta kai ba babu ƙasaru. Sun ɗauki wannan daga tafiye-tafiye ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar da za mu zo mu ji cewa banza da sama da bakinsa bai ce ga adadin tafiyar da za ku yi wato ku yi ƙasaru ba, amma sahabbai sun ɗauka ne daga tafiye-tafiyensa. Su Imamu na Malik sun ɗauka ne daga wata tafiya da manzan Allah sallallahu alaihi ya yi, wanda Abdullahi dan Umar da Abdullahi dan Al-Abbas wato suka ba da bayani a kai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi tafiya na tafiyar wato burudi huɗu. A wannan tafiya wato ya sha azumi kuma ya yi kasaru. To wannan sai suka riƙe wannan hadisi da wannan ƙa'ida, tunda ya yi tafiya burudi huɗu, wato shine mil 48, kilomita 85, to sai zama ita ce hujja tasu ta cewa da ita suka kafa hujja na kasaru. Sai masu fahimta na biyu su kuma suka ce idan tafiya sai ta kai kwana 3, tafiyar da take za a yi kwana 3 ana tafiya, to shine za a yi mata kasaru. Idan tafiyar da ba za a yi kwana 3 ana yi ba, to ba za a yi wato kasaru ba. Su ma sun ɗauka ne daga wata tafiya da manzan Allah sallallahu alaihi yi, ko kuma daga hadithin da manzan Allah ya faɗa game da tafiyar mace. Hadithin Abdullahi dan Umar yake cewa mace ba za ta tafiya da za ta kai ta kwana 3 ba ita kadai, sai da muharramunta. To da wannan hadithi ne da Imam Bukhari da Muslim suka fito da shi, da Imam Abu Hanifa ya kafa hujja akan wannan cewa idan mutum zai tafiya da ta kai kwana 3 zai yi kasaru, amma idan bai kai kwana 3 ba, ba zai yi kasaru ba. Sai masu ra'ayi na uku suka ce babu wani takamaiman adadi na kilomitocin da za a yi tafiya a yi kasaru. Saboda me? Saboda manzan Allah sama bai furta da bakinsa ya ce in kun yi tafiya adadin kilomita kaza ku yi kasaru ba. An dai ɗauka ne daga tafiye-tafiye na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka su komin kankantan tafiya za ka iya yin kasaru, ko bai kai kilomita 3 ɗin nan ba, ko burudi guda za ka iya yin kasaru. Saboda me? Babu takamaiman abin da aka furta na cewa shi ne adadin wato abin da za ka yi wato na kasaru, illa dai an ɗauka ne daga tafiye-tafiye na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Masu wannan tafiya, masu wannan fatawa, akwai 'yan Zahiriya, akwai Ibnu Taimiyya, akwai Ibnu Hazmin, akwai Ibnu Qayyim al-Jawziya rahimahumullahu ta'ala. Wannan wa masu girma, za ku ga fatawowi wato daban-daban akan maganar kasaru, wanda wani fatawowi kamar da faɗa guda biyu ne akan cewa ko a ɗauki ruksa, a ma'anan kana da dama ka yi biyu ko huɗu, ko kuma wanda suka ɗauke shi wajibi, Cewa an dai kana tafiya, to sunanka sallar da za ka yi shine ƙasaru za ka yi. Da haka wannan shine zango da ake auna ƙasaru da shi. Anas ɗan Malik, Allah ya da su ko Allah ya da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sun yi sallan azahar tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Madina. To sannan sai suka fita Zulhulaifa, da suka je can kuma sai suka yi sallah wato raka'a biyu, suka yi la'asar raka'a biyu. Kuma tsakanin Makka da Zulhulaifa mil 3 ne. To kaga a nan bai kai wancan da ake magana na mil 48 ba, bai kai tafiyan da za a yi kwana kwana 3 ba. Saboda haka a taƙaice a nan masu ra'ayin cewa ba wani takamaiman ƙa'ida da za ka ɗauka ka ƙayyade shi ne ma'anan inda za ka fara ƙasaru. Abinda malamai suke magana ittifaƙa nan shi ne cewa inda ya ka bar garinku gaba ɗaya ka tafi inda ka tafi ana kiran shi da sunan wani gari daban, to ya kai mishi ƙasaru kawai. Yanzu daga nan Abuja, wacce tafiya ja za ka yi a ce maka ba Abuja kake ba? Wannan shine kawai zai bayyana maka cewa za ka yi ƙasaru. Yanzu ka je daidai daga nan, kana Abuja ko baka Abuja? Hmm? Kana Abuja. Idan ka je Madalla, kana Abuja ko baka Abuja? Ka fita Abuja? In ka je Zuma Rock fa? Eh, kana Abuja. In ka je Nyanya, kana Abuja ko baka Abuja? Kana Abuja. Wannan shi zai nuna muku kuskuren da waɗansu suke yi. Akwai masu ɗan zafi-zafi na gefen kunne guda ɗaya, sai zai cikin garin Abuja daga nan Kubwa, wai sai su yi ƙasaru. Ban san ko sun daina ba. Da muna samun wannan cases ɗin, ce ai ƙasaru aka ce ai, ta nan ba Kubo ba ce ai. To shin Kubo Abuja ce ko kuma cikin garin ne ba Abuja ba? Saboda haka duk inda yake haɗuwa ana kiran shi gari ɗaya, komin girman garin. Yanzu ka ɗauki misalin Ibadan, akwai gari mai girman Ibadan ne? Ni dai abin da na gani ban ga Ibadan ba. A cikin garin Ibadan sai sama da kilomita 20 a cikin gari ɗaya. To daga wata unguwa da wata unguwa za ka yi ƙasar kenan? Can unguwar sunanta me? Ibadan. Wancan ɗin sunanta me? Ibadan. Saboda haka ba maganan ƙasaru sai an bambanta gari. Wannan shi ne kamata a kiyaye. Gari komin girmansa sunansa wannan garin, amma ka fita daga wannan garin to kana ka tafi wani gari daban, za ka iya yin ƙasaru. Abu na gaba, shin tafiyar da za ka yi kai ƙasaru sai tafiya ce irin wanda Allah ya yarda da ita, ko kowace irin tafiya ma mutum yake yi zai yi ƙasaru? Yanzu mutum ya tashi daga nan zai tafiya, ɗan kasuwa ne zai je kasuwanci, mai zumunci ne zai tafi zumunci, mai gona ne za shi wata gona a wani gari, wani kuma ya kama hanya shi kuma za shi wancan garin sata, zai je tare hanya, ɗan kinnafa ne, Allah kare mu da sharrinsu, zai je can sama da kilomita 100 ya tare hanya. To sai sallah ta kama shi, zai ƙasar ko ba zai ba? To kuna kan wace ra'ayi kenan? Don shi ba an kasu kashi biyu. Akwai wanda suke ganin cewa a lura da mai tafiyar mai zai yi, daga cikinsu akwai Imam Malik, akwai Imamu Shafi'i, akwai Imamu Ahmad. Suka ce me zai kai shi, a ji a duba a gani me zai kai shi. Mutum ne zai tashi daga nan ya tafi Lagos kallon wasan Najeriya da wata ƙasa, Zai ƙasar ko ba zai ba? Kallon bal za shi, kuma Najeriya ce, kuma shi ɗan Najeriya ne, zai ƙasar ko ba zai ba? To suka ce ba zai ba, saboda mai ba aikin Allah za shi ba, ba aikin neman abinci za shi ba. Saboda haka duk tafiyar da mutum zai yi an ba ta dace da shari'ar musulunci ba, ba zai yi kasaru ba. Imam Ahmad ibn Hanbal shi kuma yake cewa ba a samu lissafi da tafiyar mutane ba, saboda haka ɗan tafiyar ɓarnala shi ɓarnarsa daban, sallar shi daban, hanyar jirgi daban, hanyar mota daban. Saboda haka su shi a fahimtarsa mutum ko fashi za shi, in sallah ta kama shi zai yi kasaru. Ta Allah Maɗaukaki ya samu dace. ‘Yan uwa masu girma, wannan shine abin da malamai suke magana wato a kai. Sannan abu na uku shine yaushe kamata mai tafiya ya cika sallah, yaushe kamata ka fita daga sunan matafiyi ka zama mai cika sallah. Ta kan wannan malamai sun yi maganganu da dama wato akan wannan, akalla magana guda 11, magana 11, amma mun ɗauki biyar daga cikinsu wanda su suka fi shahara ko a wajen malamai ɗin akan cewa ga kwanakin da za ka yi ka fita daga matafiyi ka zama ɗan gari. Bari mu fara da na farko, shine cewa kwana 4, banda ranar da kai tafiya, banda ranar da za ka dawo. Ka tafi wani gari sai ka je kai kwana 4, kun ga ya zama kamar kwana 6 kenan. Ka yi kwana 4 a garin baka je ko ina ba. Hanya rana ɗaya ka yi a hanya na zuwa, rana ɗaya kuma za ka yi hanyar komawa. To wanda za ka tafiya irin wannan, suka ce za ka cika sallah lokacin da ka je wannan garin kana zaune, amma akan hanya na tafiya za ka yi mai, za ka yi ƙasaru. Akan hanya na dawowa za ka yi mai, za ka yi ƙasaru. Amma zaman ka kwana 4 a cikin wannan garin za ka yi mai, za ka cika sallah. Wannan fatawa ce ta Imam Malik da Imam Shafi'i da Imam Ahmad ibn Hanbal, suna kan wannan wato fatawa. Su ma sun ɗauka ne daga cikin wani hadisi na Abdullahi dan Al-Abbas wanda Imam Bukhari ya ruwaito, wata tafiya da manzo da sama ya zuwa Makka. Akan wannan ne suka ɗauki wannan tafiyar. Mun san ɗazu an faɗa cewa duk babu wanda annabi furta da bakinsa, illa ana ɗauka ne daga ayyukan da ya yi a ba da fatawa a kai. Na biyu suka ce tafiyar da mutum yake ɗauka zai kwana 15, idan ka tafi gari da niyan za ka yi kwana 15, to ran da kana shiga garin to za ka kama cika sallah. Yanzu ƙasarunka a kan hanya kawai za ka yi, amma kana shiga garin za ka cika sallah. Amma wasu suka ce idan wani zarafi ya kama ka a garin, ka tafi waɗansu uzurruka naka ko a ƙauyen garin ko wani abu haka, nan ma za ka yi ƙasarunka. Amma inda kana garin a zaune ba inda za ka je, za ka yi sati 2 a garin, za ka yi rabin wata, to da ka shiga garin ka yanzu ba matafi ba ne, sunanka ɗan gari ne, za ka yi kwana 15 a gari. Wannan fatawa ta Abu Hanifa sun ɗauka daga hadithin Jabir da Abdullahi ɗan Al-Abbas, wato wanda Abu Dawud ya ruwaito, shi ma akan wata tafiya ne ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Masu fahimta na uku suka ce idan mutum zai kwana 20, an kai tafiyar da za ka yi kwana 20, daman ka tafi da niyan za ka yi kwana 20, to za ka cika sallah ne, kai ba matafiyi ba ne. Daga kwana 20 abin da ya sama, kamar tafiyar da mai aikin haji yake yi. Ga aikin haji akalla wata ɗaya ake yi, saboda haka wanda shi aikin haji kaga hanya yana kasaru ai, amma kana sa kafa a Makka kasaru ta yi mai ta faɗi, kana sa kafa a Madina kasaru ta faɗi. Tsakanin Makka da Madina In za ka tafi, in sallah ta kama ka a hanya, me za ka yi? Za ka yi ƙasaru. Amma kana shiga Madina, ƙasaru ta yi me? Ta faɗi. Saboda me? Tafiyar da ka yi daga Najeriya zuwa Makka, ka je ka aikin haji, aƙalla za ka yi wata ɗaya. To tun da shiga na niyan za ka wata ɗaya, to saboda haka ba kai bayin ƙasaru, yanzu kai ba matafiyi ba ne. Suka ce wannan ya yi daidai da ɗan makaranta wanda za shi jami'a, ya je zauna a jami'a. Su ma sun yi ta zafin kai a baya, cewa ɗan jami'a ba garinsu ba ne, ya je ABU Zaria, a shi ba ɗan Zaria ba ne, saboda haka ƙasaru zai dinga yi. To wannan su masu canja tunani. Duk wanda za shi jami'a ya yi wata ɗaya, abin da ya haura wannan ya yi karatu, ya zama shi ma ɗan Zaria, ya zama shi ma ɗan jami'ar, ba baƙo ba ne shi. Amma ran da ya ɗauko jakarsa ya zo bakin titi ta tare mota za shi Abuja, yanzu sunansa mai matafi. Sai kasararsu a hanya, yana shigo Abuja nan ma ya zama mai, ya zama ɗan gari. In zai koma Zaria, yana tafi daga bakin titi zai tafi Zaria, ya zama mai matafi. Yana sauka ƙofar jami'a, ya zama mai ɗan gari. ‘Yan uwa masu girma, masu fatawa ta biyar suka ce, wato wanda yake kullum yana kan hanya, kamar direbobi kenan masu dogayen tafiye-tafiye. Akwai direbobi wanda kullum suna hanya, daga wannan gari aje can, daga wannan gari aje can. To su an ba shari'a ta ba su dama su yi ta kasaru. Shari'a ta ba su dama, sallar juma'a ta faɗi a kansu, sai inda ya ga ya samu dama zai kwana, ko kafin ya samu lodi, ko zai kwana ɗaya kafin ya sauke kaya, to sai ga yana dama ya je masallacin juma'a ya sallah, zai iya zuwa, amma bai zama wajibi a kan shi ba. Ko yana dama ya je masallaci a jam'i da shi, bai zama wajibi a kan shi ba. Wannan su ne mutane guda biyar da daga cikin 11 waɗanda malamai suka yi magana wata a kansu. A ƙarshe abin da suka ce shine, ita tafiya ba ta buƙatar niyya, abin da ke buƙata kawai shine aiki. Kai matafiyi ne, ka yi niyyar tafiya, to baka zama tafi ba sai ka fara mai, sai ka fara tafiya. Da haka yanzu kana nan a Kogo a zaune, za ka yi tafiya, ka zo da jakarka, ka zo masallaci za a yi sallan azahar, ba za ka ce ni ƙasar zan yi ba saboda ni mai matafiyi ne. To kai ba matafi ba ne har yanzu, baka zama matafi sai ka zama ina, sai ka tafi, sai ka bar gida ka kama hanya. Ana gane wannan? To saboda haka ba za ka yi sallan azahar kasaru ba, kamar hadithin Anas na ɗazu kenan. Za a yi sallan azahar da kai raka a huɗu. In ka kama hanya kana zuwa Zuma Rock, aka ce la'asar ta yi, kaga daga nan sai fara mai, sai fara kasarunsa, shikenan ya ta tafiya. Muna fata Allah maɗaukaki ya fahimtar da mu addinin mu, ya ba mu ikon yin daidai.
Akwai wata tana buƙatar sun
Gashi musulunci. To
Shiga.
malam, ko za ka ba ta kalma? Ba ta kalma. Ga malam zai raka shi. Brothers and sisters in Islam, we are showing our gratitude to Allah subhanahu wa ta'ala for granting us this golden opportunity for witnessing this Jum'ah, the third Jum'ah in the month of Rajab. Alhamdulillah, today being our 12 sermons, one dozen about Salat. We talk about the normal Salawat, and also we talk about the Salatul Jum'ah in 3 weeks sermons. And today and after, we are going to deliver our sermons about the Salatul Qasr, the prayer when on journey. If someone is traveling, The amount of his prayer is changing. The prayer when at home is different from the prayer when on journey. If you are on the journey, you are traveling, your prayer is changing from the 4 raka'ah to 2 raka'ah. The Zuhuri, the Asri, and Salatul Isha. Those are the three salawat that you are shortening and do kasaru from 4 raka'ah to 2 raka'ah. But there's no kasaru on Salatul Maghrib, and there's no kasaru on Salatul Subhi. The kasaru is on three salawat: Zuhuri, Asri, and Isha. The scholars has two opinions about the Salatul Kasru. Some understood that Kasaru is a choice. It's just a relief. If you like, you take it. If you like, you abandon it. That's why you have a choice when you are making your journey, whether to do kasaru or whether to complete your salat as normal. For those that have these opinions, Imam Malik is one of them. Imam Shafi'i also is one of them. And the second group of ulama, they understood that kasaru is compulsory because of the series of the hadith of the Rasulullah sallallahu alaihi wasallam that talk about the Salatul Qasri. First of all, the hadith that reported by Muslim that Kasaru is a sadaqah from Allah subhanahu wa ta'ala. That Allah give you sadaqah, you cannot reject it. You don't need to reject a sadaqah from Allah. Who is the person that can reject the sadaqah from Allah subhanahu wa ta'ala? Allah cannot give you sadaqah and you say you don't like it. I don't think it's possible. And also, in another hadith of Abdullah bin Abbas, that the Prophet sallallahu alaihi wasallam, he said that the Prophet says, the salat while at home is 4 raka'ah, and the salat when on journey is 2 raka'ah. This how it was delivered by the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. It's not something that you can say that whether you like, if you like you do 4, if you like you do 2. So in this hadith, it's already stated. If you are at home, you pray Zuhuri, Asri, and Isha 4 raka'ah. If you are on journey, you pray them 2 2 raka'ah. Also, another hadith that's supporting this is hadith of Abdullah bin Umar bin Khattab. Umar bin Khattab says, the salat when on journey is 2 raka'ah. The salatul fitri is 2 raka'ah. The salatul juma'ah is 2 raka'ah, according to the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. And for this, you can understand that it's even instructions from the Prophet sallallahu alaihi wasallam to offer 2 raka'ah when on journey. Another hadith of Abdullah bin Umar, may Allah be pleased with them, he said that he prayed behind the Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, and the Prophet observed all his salawat while on journey 2 2 2 2 raka'ah. He has never traveled with the Prophet sallallahu alaihi wasallam and find the Prophet observe the Zuhuri or Asri or Isha 4 raka'ah. Also the same thing with Abu Bakr Siddiq and Umar bin Khattab, his father.
and Uthman bin Affan, all of them, they pray two two rak'ah when on journey, according to the hadith of Muslim. All this series of hadith are testifying that salat while on journey is two rak'ah, not four. That's why they say it's not a choice, but it's compulsory. The next issue is, what is the distance that can let you to do the kasaru prayer? What will be the distance of your journey that can permit you to do kasaru? The scholars has three type of understanding on this matter. The first one, they said the journey that can reach 48 miles, that is 85 kilometers. If you travel for a journey that can reach 85 kilometers, you are permitted to do the kasaru prayer. And for the second opinions, they said for the journey that can take you 3 days on journey. This also they referred, the first one referred to the hadith of Abdullah bin Umar and Abdullah bin Abbas on the journey of the Prophet sallallahu alaihi wasallam to Mecca. And the second issue, they refer to the hadith that the Prophet said that a woman cannot travel, woman is not permitted to travel for 3 days without her mahram. And number three, they say that there's no limitation. So far you answer the name that you are a traveler, just you can offer the kasaru prayer when you are making your journey, even if the place is very near. So far, it can answer a different name of town. For example, any destination you travel that they are answering the same different name, you are in Abuja. So anywhere you go that they are not answering Abuja, it's enough for you to make kasaru. For example, like a Madalla, Madalla is Niger, and maybe they are not answering Abuja, you can do your kasaru when you cross the express of the Zuma Rock. You can offer the kasaru. Before even you go to Suleja, you can do kasaru. But when you go for like a Dakwa or Dei-Dei, they are answering Abuja. They cannot do your kasaru. This is to condemn what some of our brothers used to do. When they go inside the town, like Nyanya, they go and do kasaru. While Nyanya is answering Abuja, even though it's in a different state, but according to Islam, they are not talking of the state, they are talking of the town. There's a town that you can have almost two local governments within the town, but there's still one town. And the town, if it's answering one name, take for example Ibadan. I have been to Ibadan. I never see a town as big like Ibadan. So Ibadan, before you cross Ibadan, I think it's more than 20 kilometers or something like that. But still it's one town. You cannot go one side in Ibadan and do kasaru. It's the same Ibadan. So you have to do the four rakah. And also, the next issue is about the when to stop the kasaru. When are you going to stop shortening the prayers? Some have the opinions that if you travel for the period of that you can remain there for 4 days, because there's almost 11 different opinions on that. But I pick out five out of 11 that are the major one The first one is the duration of 4 days. If you travel to a town where you can remain there 4 days, so you have to do your kasaru. So far you have that intention that you come to this town, you spend one week, from 4 days above, from the day you enter the town, into the town, you have to complete your prayer. Your kasaru is only when you are on the road. And some are saying that if you are going to stay there for like 15 days, if you have the intention, when you travel to one town with the intention of staying there for 15 days, from the day you enter into the town, you have to complete your prayers. And some are saying that 20 days, if you have the intention to travel to somewhere to spend 20 days, you can complete your prayers. This to condemn the habit of some of the students. When they go to the schools, the universities, they feel that they are not the indigent of that place, they are travelers, they are do kasaru. There's no way you go to a school like ABU, which you have the intention of staying there for 2, 3 months, and you think that you can do kasaru in the school. You are not the indigent of the town. No, this is not accepted in Islam. So far you can remain in the school for 14 days or 20 days, you must complete the salat. And for some are saying there's no limit. So far you are answering the name of a traveler, you have the permission to do the kasaru. Anywhere you find yourself that you are answering the name of a citizen, you answer, you complete salat. So far you are not a traveler. If you can travel to your hometown without the intention of staying there, you can do kasaru. But if you like, you can go and join the salat in congregation. If you like, you pray kasaru while it's your hometown, because you didn't come to the town to stay there. Because every day someone can ask you, "When are you going back?" Say, "I'm still around." You are still a traveler. And they talk on whether the journey can be a legitimate journey or a journey of haram. Some are saying that, like Imam Malik, he said that the journey have to be a legitimate journey, a journey that Islam permitted. But for someone to travel for stealing, you don't have the permission to do the kasaru salat, or you do go to do something that is not good. But some scholars are in the view that that one is different, this one also is different. So these are the opinions of the scholars about the Salatul Qasr. May Allah guide us right.